فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سافير لاربا kenan 14 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 27 ga watan 1 shekara ta 2021 bayan ainihin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna cikin muƙaddima ta littafin Bidayatul Mutafaqihi, littafin Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda ya markaɗe mana sahihin fiqh. Sannan muna cikin wani babi da ya kulla mana, wato niyoyin da ɗalibin ilimi ya kamata yi. Yayin da kake neman ilimi na addinin Allah, ga irin niyoyin da ya kamata ka yi don ladan ka yayi yawa. An gane, in kai niyya ɗaya, iya niyyar ka iya ladanka. An gane, iya yawan niyoyinka iya yawan ladanka a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Za mu tashi, ina jin na 11 ko? Niyya 11 ko da ya kamata mai neman ilimi ya kulla ko? Ita ce tanwi ko? An ta ta'allama ilma, ka kulla niyya, ka kulla niyyar an ta ta'allama ilma, za ka nemi ilimi ne litadullan nasa, don ka rinka shiryantar da mutane alal khairi, akan alkhairi. Ilimi kuma shi zai nuna ma wannan alkhairi ne, wannan sharri ne. An gane, sai da ilimi. In zan baka ilimi, ba yadda za a yi ka nusar da mutane, ka ce da su wannan alkhairi ne, wannan kuma sharri ne, su guje shi. Don haka ka ƙulla niyyar sanda kake neman ilimi, kana nema ne don ka kai ma ka rinka sanar da mutane, don ka rinka ɗora mutane alal khairin, akan alkhairi. Fata akhudha, sai ka samu, sai ka riƙi misla ajrihim, kwatankwacin ladan su. Dan duk wanda ya aikata wannan alkhairin, kana da kwatankwacin ladansa, kamar yadda hadisi ya tabbata, gashi nan a Sahihu Muslim. Malam ya ce fa fi Sahihi Muslim, ya zo a cikin Sahihu Muslim, ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kala, ya faɗa ya ce, man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa shari'a, shine alkhairi din, wanda duk ya kira wani zuwa wata shari'a, kana lahu min al-ajri, yana da lada, misala ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladan wanda ya bi shi akan wannan shari'ar. La yanqusu zalika min ujurihim shay'an, ba kuma ba tawayar ladan su za a yi ba. An gane, ba tsatsakuro ladan su za a yi a baka ba, a'a, an gane, za a ba su ladan su cikakke. To in sun kai 1000, in kowanne lada dubu dubu aka bashi, za a ɗebo wannan ladan dubu dubu a baka. Kana da wajen ainihin lada miliyoyi kai kai kadai, saboda kiransu da kai akan wannan alheri. Lalle malam, kun ga akwai falalar malam neman ilimi. Wannan kadai ya isa falalar shi kansa neman ilimi ma, dan sai da ilimi za ka nusar da mutane zuwa aikin alheri din. Allah ka datar da mu. Wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa bata kuma, kana alaihi min al-ithmi, yana da zunubi shi ma, mislu athami man tabi'ahu, irin kwatankwacin zunubin wanda ya bi shi akan wannan batan. La yanqusu zalika min athamihim shay'a, shi ma ba tsakure za a yi daga zunubin su ba, ce har hadamar irin zunubin da aka ba su kwatankwacin irin wannan, su ma in sun kai miliyoyi da suka bata sababinsa, sai an loda mar wannan zunubi. Kaji ba dai, Allah ya tsare mu da rahamarsa, Allah ya kare mu. To ko dan wannan shine malam ya ce ka kulla wannan niyyar sanda kake neman ilimi na addini, ka kulla niyyar ina neman ilimin nan ne dan in nusatar da mutane akan alkhairi, wanda zaka samu ladan. Gashi, Allah ka datar da mu. Na 12, malam ya ce tanwi, ka kulla niyya, an ta ta'allama ilma, zaka rinka koyan ilimi ne na addinin Allah, litastaghfira laka al makhluqatu. Dan Allah ka ji wata falalar, ita kanta tana ƙarƙashin falalar neman ilimi. Dan me? Dan halittu na duniya baki ɗaya, ka ji fa, su ringa nema ma gafara a wajen Allah. Dan Allah ku ji, hatta al mala'ikatu, kai har mala'iku ma, har mala'iku ma, halittu fa na duk duniya baki ɗaya za su ringa nema ma gafara, kai da kake neman ilimi don ka nusatar da mutane, don ka koya mutane alkhairi. Kai ce hatta mala'ikata, hal mala'iku. To ka kulla wannan niyyar a ranka sanda kake neman ilimi na addinin Allah, ina neman sa ne dan halittun duniya gaba ɗaya su ringa nema mun gafara. Wannan kaɗai ya isa wallahi falalar ilimi. Allah shi kaɗai In aka faɗa aka ce malam faɗi falalar ilimi, in ka faɗi wannan ma ni ya wadatar gani, ya isa ka ya zaburar da duk wani mumini akan ya rinka fafutuka wajen neman ilimi, kuma in ka samu rinka koyarwa kai ma din, dan shine inda zaka samu falala. Gashi rawat Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito, wa hassanahu an Abi Umamah al-Bahili, daga Abi Umamah al-Bahili kala ya ce zukira li rasulillahi rajulani, an ambaci waɗansu mutane guda biyu ga annabi, an gaya wa annabu labarin wasu mutane guda biyu. Ahaduhuma, na farkon sa aka ce abidun, mai bautar Allah ne, wala akharu, ɗayan kuma aka ce alimun, shi kuma malami ne. Ina fata an gane, ɗaya aka ce mai bautar Allah ne, ɗaya aka ce malami ne. Fa qala rasulullah, sai annabi ya ce fadlul alimi, sai annabi ya zabarar da mu ya ce kun ga falalar mai neman ilimin nan, falalar malamin nan, alal abidin, akan mai bautaccen wanda shi jahili ne sai bauta ba ilimi, ka fadli ala adanakum, kamar falalata ce ni, kamar ɗaukaka ta ce da darajata akan wanda shine na ƙarshen ku a falala kuma ala adanakum. Yanzu Allah ka haɗa annabi da wanda shine kuma yanzu zallan ma shine na ƙarshe a daraja a cikin al'ummarsa ba, annabi ya ce dan Allah ai ɗaukakar akwai bambanci ko kan gane ko ba kamar ka ce fa kamar falalata ce akan yanzu Annabi Ibrahim misali, yanzu annabi ya ce shi darajarsa da Annabi Ibrahim, ai za ka ce kamar kai ɗaya ne ko, tunda shi ma Annabi Ibrahim annabi ne, illa annabi ya fi shi, amma ana gaya ma fa nisan da nisa darajar annabi, darajar annabi ya ce kuma da darajar wanda shi ne na ƙarshen daraja a cikin al'ummarku, a cikin al'ummata. Allah malam akwai nisa tsakanin, to haka nisa yake tsakanin malami kuna ji da mai bauta wanda shi kawai jahili ne. Dan haka ka rinka bauta ba ilimi, ka je ka ilimi malam. Da Allah ana ganewa, ka ji falalar malami kenan yanzu akan me, akan ainihin wato wanda yake mai bauta ne jahili. Sun maƙala rasulullah, ga mahallin karatun nan da shi malamin yake so ya nusatar da mu, ya ce sannan sai annabi ya ce, in ji Abi Umamatul Bahili, ya ce sai annabi ya ce inna Allaha, haƙiƙa Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, wa ahalas samawati, da ahalin sammai, sammai bakwai, wal ardi, da ahalin ƙasai bakwai, kai hattan namlata, kai har ma abin da wataƙila ba za ka hararo shi ba, shine tururuwai, hatta tururuwai fi juhuriha, da suke ramukansu, kai wa hatta lahuta, wataƙila baka hararo ba, ba an ce ma mahalukatu baki ɗaya ba, to hatta kifaye wanda baka hararo su ba, wataƙila kai ka hararo wataƙila halittar doron ƙasa ko, to hatta halittar da take cikin ruwa, an ce kuma halittar take ruwa ba ta halittar da take ainihin doron ƙasa. Halittar kifaye sun fi halittun doron ƙasa yawa. Kai ka ga yadda kifaye suke a ruwa in ana wildlife irin na kogi ko, to hatta kifaye kuna ji da suke cikin ruwa, la yusalluna, suna neman gafara, shine salatin, suna nema wa ainihin gafara ala muallimin nasu alkhaira, akan mai koya wa mutane alkhairi. To ya za ka san alkhairi in baka je ka yi karatu ba? Jama'a kuna ganewa dai. Alkhairi fa ana nufin ilimin addinin Allah, kira zuwa ga Allah, abin da Allah ya koyar, annabi ya koyar, jama'a shine alkhairi. Ya za ka san wannan alkhairi ne, wannan shari ne? Malam sai muallim ko, sai wanda ya je ya karatun ko, ka san aka gaya ma shine yanzu duk abin da muke yi, duk karatukan da muke yi, zaka ji an ce abu kaza ku yi shi ina da kyau, abu kaza ku yi shi ba shi da kyau. Wannan shine ilimi. An gane, ala qala Allah, to wannan ake nufi, ka zo ka rinka koya mutane wannan abun malam. To ga Allah fa da kansa, kuma mun san ma'anar salatin Allah. Salatin Allah shine zai rinka yabanka kenan, tunda Abul Aliya ya gaya mana abin da salatin Allah yake nufi, ya ce sana'ullahi ne, Allah ya rinka yabanka. An gane ko, inda mala'il a'ala, a wajen mala'ikunsa, a wajen jama'unsa maɗaukaka. Ana ganewa, salatin mala'iku shine su rinka nema ma gafara, salatin halittu ma su rinka nema ma gafara. Shine fiqhun da malamin ya fitar, ba shine ya ce litastaghfira ba ko? An gane, ya ce litastaghfira lakal makhluqatu ko wal mala'ikatu. Shi Allah ba nema ma gafara zai rinka yi ba.
Tunda shine mai gafara. Dan Allah ana ganewa, kamar yadda Abul Aliya, wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne daga cikin manya-manyan tabi'i tabi'ina, imamun ainihin Imamul Buhari ya kawo wannan asari nasa a cikin littafinsa tafsiri, inda yake bayani akan inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu, sai ya fassara me salati, sai ya ɗauko asarin wannan malamin ya gaya mana. Wannan kuma mafi yawan malamai sun fi ɗauka. Ko Ibn Qayyim shi ya kawo a cikin Jala'ul Afhami, an gane, fi salatu wassalamu ala khairil anami, shi ya kawo cewa abin da ake nufi da salatin Allah gabawa ko ga annabin Allah, Allah ya rinka kirari, ya rinka yabanka. Ko yanzu aka ce mutumin kirki yana yabanka, ai ka caba ko ai wani mutumin kirki ne, kai wani kaza kaza yana yabanka a wajen me? A wajen madaukakan bayinsa. Mala'iku su kuma an ce su yi ma salati, su nema ma gafara. To ballantana gafara mala'iku ma bata ishe ka ba, ballantana kuma ta halittu. In an ce ta halittu gaba ɗaya malam, bayan Allah ake nufi. Ina ba to ina ruwanka da wani addu'ar matsayata? Na fata an gane, ai da man bayan Allah ake nufi, ko kuwa da kuma halittun baki ɗayansa fa, kai hatta tururuwai, hatta kifaye. Jama'a, wallahi wannan ya isa falalan neman ilimi. Allah ni wannan kaɗai wallahi ina ƙara zaburar da ni kullum ka zamo littafi yana tare da kai kana neman karatu. Duk inda zaka neman karatu, ina za ni neman karatu, ina za ni koyarwa. Wannan yana da kyau jama'a, a ce ka mutu akan haka malam, wannan alheri kaɗai ba ya isa ba. Wannan kaɗai ya isa falala wallahi, a ce duk duniya komai yana nema ma gafara. To akwai abin da za ga ma sama da falalar ilimi sama da wannan ma da zai zabarar da kai ya zamo aikin ka kenan kullum. An gane, neman karatu, koyarwa, neman karatu, koyarwa, shikenan. Allah ka samu dace, Allah ya karɓa mana. Qala Abu Isa at-Tirmidhi, Abu Isa at-Tirmidhi wanda dai muke yin sanar Tirmidhi na sako, to shi yake faɗar wannan magana, ya ce samita Aba Ammarin, na ji Aba Ammarin, wani babban malami na ne mai suna Al-Husayn bin Huraisin Al-Khuzaiya, babban malamin sa ne. Yace ya kula na ji sami'tu, yake cewa na ji Al-Fudail bin Iyadin, shi ma babban malami ne, an gane, zaka ji kuma sufaye ma suna ji da shi saboda yana gudun duniya. Al-Fudail bin Iyadin, an gane, babban malamin hadisi ne, malamin fiqh kuma, ina fata an gane, gashi ga biyayya ga Allah, an gane. Ya kulu ga abin da yake faɗi wannan babban malami, malam Fudail bin Iyadin, ya ce alimun, malami, malami, bayan malamin kuma amilun, shine ka'ida, mai aiki da ilimin nasa. Allah ka ba mu ikon aiki da ilimin mu, abinda duk ka sani ka ƙoƙarin aiki da shi. Alimun, malami, amilun, mai aiki da iliminsa. Bayan kana aiki da ilimin kuma muallimun, mai kuma koyarwa. Jama'a, boko ake so ka hada. Idan ka hada wannan, in ji wannan bawan Allah, ya ce yi du'a kabiran, za a kira shi babban mutum, za a rinka kiransa babban mutum ne fi malakutus samawati, a sarautar sama. A yana nufin a wajen Allah. Allah ne zai rinka kiranka babba mai girma, kana da kima da daraja, ya rinka yabanka yana cewa kai wani babban mutum ne a wajen fa mai fi malakutus samawati, sarautarsa ta sama. Me ma nasara a wajen mala'ikunsa ake nufi, shine fi malakutus samawati a wajen wannan batu ya ji daga manyan malamai ne, shi ma wataƙila ya ji daga sahabbai ne, duk da shi tabi'i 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 ne. Da Allah ana ganewa, ya ce a wannan magana malam ya ji ta ne daga manyan malamansa, shi ma suna faɗi. Za a kuma ta yi daidai da yanzu karatutukan da muke yi ma. A ce ainihin Allah in an ce yudu'a kabiran, ba yanzu yanzu nan muka ce Allah inna Allah wa mala'ikatahu aka haɗo ba, Allah ya nema kirari, to kirarin da Allah zai ma ai kaga ga kaɗan daga ciki. In Allah ya ce ka ai wani babban mutum ne, yana gawa malakutu samawati, ka ai wani babban mutum ne, ka ai wani mutum ne mai kima mai daraja. Kaji mutane masu daraja kenan. Amma ya gaji yanzu dan siyasa yana cewa shi mai daraja ne. Ka inna lillahi, wa ya ce ma kai mai daraja ne? Dan Allah wa ya ce kai mai daraja ne? Ai Allah ya kira ka mai daraja shine mai daraja. An gane, wa yake sanin wane mai daraja ne? Inna akramakum inda Allah ya taqakum. An gane, duk jahilci ne mala, ana ta siyasa cikin jahilci mala da wauta mala. Mutum ya je ya rinka sulabar da bakinsa, ina fata an gane, ya je ya faɗi ba kima ba daraja mala. Ina fata an gane, an maida abun kawai ku je ku yi karatu. Duk abin da za ka yi zama wala ya fa'ala fi'ilan hatta ya lama hukumar Allah, sai kaga ka fi albarka a rayuwa. Komai na ga sai ya fi daidai a rayuwa mala. Amma ai ta bankaura, ai ta shirme malam a rayuwa. An gane, to kaji kai alimun amilun muallimun yudu'a kabiran fi malakutus samawati, a can sammai bakwai yake nufi. Ubangiji ne kaga yana daga cikin kirarin da Allah zai rinka ma kenan, kai wani mai kima ne, wani mai daraja ne. To in Allah ya ce kai mai daraja ne, kowa ma ya ce kai banza ne, sai me? Ballantana Allah ne kuma zai sako da kimar taka da zai taka a doron ƙasa, ya cusa wa bayinsa muminai.
Ai ba fasikai ba ne da mun za su ce kai mai kima ne. Dan Allah ana ganewa mu'minai ne za su ringa cewa kai wani mai kima ne, mai daraja ne. Allah ka girmama mu, Allah ka ɗaukaka mu duniya da lahira. An gane, da ilimi ake samun ɗaukaka. Tanwi na 13, kaga nan malamin ya tsaya, ina jin shine na ƙarshe ko? An gane ko? A niyoyi yanzu guda niyya 13 mala aka ce ka kulla niyan nan 13, Allah ya karɓa ma malam, ai kafi wanda ya kulla niyya ɗaya. Tanwi, ka kulla niyya an ta ta'allama ilma, zaka koyi ilimi ne, likai ta kuna sababan, dan ka zamo kai ma sababi ne fi hidayati ba'dhin nasi, wajen shiryantar da wasu daga cikin mutane. Tunda baka yi saka shiryantar da kowa ba, ai baka yi saka shiryantar da dukkan al'umma ba, sai sa ka ce ba'dhi, cikin shiryantar da wasu daga cikin mutane. Ka kulla niyya, karatun nan da nake ai sai da ilimi shi ma ake shiryantar da mutane ko? To ilimin nan da zan nema na addinin Allah, zan neme shi ne dan in zamo nema sababi ne na shiryantar da wasu daga cikin bayin Allah. Yayin da kai ma wa'azi, yayin da ka shi abu kaza shine daidai, abu kaza shine, ai ga abin da annabi ya ce, ga abin da Allah ya ce, ai sai ga ya ɗauka. In ya ɗauka yayi, malam, ka zama sababin shiryarsa. Ga dalili. Fafi sahihaini, ya zo a cikin sahihaini, an Sahal bin Sa'adin, daga Sahal dan Sa'adin radiyallahu anhu, sami annabiya, ya ce ya ji annabi ya kula yana cewa yawma Khaybara, a yaƙin Khaybar, yaƙin Khaybar na Yahudawa, tana nan a cikin Madina, Madina take da ɗan nisa tsakaninsa da Madina. To a nan Yahudawa suka yi kaka gida. To annabi ya je ya yaƙe su, inda da ƙarshe ma aka fatattake su, shine sababin korarsu. An gane, sai na Umar ya zo ya ƙarasa korarsu, ya zamo duk Maka da Madina yanzu babu Yahudi, duk suna can Sham, shine inda suka tafi Falasɗina suka tattare. Ina fatan an gane. Amma da ai kaka gida suka yi a duniya, ba inda suka fi yawa irin Madina. Da suka gudu aka tarwatsa su. An gane, saboda har yanzu an rasa sama ina ne asalin inda Yahudawa suke. Ina fatan an gane. Amma dai haka suke, saboda sabo ya kasa sawa Allah ya ba su istiqrari a waje guda. An gane, biyayya ga Allah ita sa ku yi albarka. An gane, duk duniya ba wanda ya fi bai Yahudi sabon Allah. Yasa Allah ya fatattaka su, ya kawo wanda zai ragargaza su, ya watsa su. An gane, saboda sabon Allah har yanzu haka Allah yake yi. Allah ya ƙara watsa su, Allah ya ƙara fata-fata da su, Allah ya ƙara buji-buji da Yahudawa. Azzalumai ne, macuta ne. To na ji annaba a yaƙin Khaibar yana cewa la'utiyannar rayata rajulan, lallai zan bawa wani mutum tuta gadan gobe, yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai buɗe wannan gari na Khaibar a hannunsa. Tunda dama in za a yaƙi ana ba da komanda, a ce kai ne komandan yaƙi, riƙe mana tuta, shige gaba. An gane da kyau ko? To in Allah ya yarda, Allah zai buɗe wannan gari na Khaibar a hannunsa. A wata ruwaya, yuhibbullaha wa rasulahu, yana son Allah, yana son annabin Allah. Wannan shine abin da ya damu sabon annabin. An gane, wane ne? Aka ga garanti ka samu kai tun daga duniya ko? Tunda har annabi ya ce Allah yana son shi, annabin Allah yana son shi. Sai yasa ya ce faqamu, sai aka wayi gari kuwa kowa ya wayi gari yarjuna, yana fata, lizalika ayyuhum yu'ta. Haka aka wayi gari kowa yana burin ina ma shi za a bawa. A nan ne har wani haka ya rinka yi, an zo ya rinka leƙo kai ko annabi zai gano shi. Haka sai na Umar ya faɗa wata ruwayar. Ya sai na Umar ya ce ban taɓa burin a bani shugabanci ba sai wannan lokaci, ban taɓa buri ba. Me ya burin? Yuhibbullaha wa rasula, yana son Allah, yana son annabi. Ai wahayi ne, garanti ne malam. An gane, kai yanzu haka sai an baka kuma shi kenan. Mu yanzu sai mu hukunci da cewa wani Allah yana son shi, wani annabi yana son shi, tunda annabi ne ya faɗa. Wannan shine burin, aiki ne na alkhairi jama'a. Fagadau, aka suka sammako, suka yi sammako, wa kulluhum, a waye ba zai wannan fatan ba? Dukkansu daga cikin sabon annabi yarju, ba wanda baya fata, kowa fata yake an yi uta, a bashi wannan tuta. Faƙala, sai annabi ya ce aina Aliyun? Ali Allah ya kaddarawa, Sayyidina Ali Allah ya kaddarawa. Ina Sayyidina Ali? Faƙila, sai aka ce da shi yashtaki ainihi, yana fama da ciwon ido. Yashtaki ainihi, yana fama da ciwon ido. Fa amara, sai annabi ya ce a kirawo shi. Wannan ma akwai tatsuniya da injiya suka yi da yawa. An gane, da tatsuniyoyi wanda ya ba da labarin nan na Khaibar din, yaƙin Khaibar ɗin nan, da akwai tatsuniyoyi a nan, duk ba su inganta ba wannan mala. Cewa ai sai da aka dawo hambudin Madina wai aka ce ya da shi aka je yaƙin, yana wajen. An gane, kaga akwai wancan da suke ba da ƙarya da tatsuniya, sai da aka zo har Madina aka ɗaukar ko a'a, yana nan, amma daman yana tare da annabi. Annabi ya ce ya zo.
Ya zo ko fa amara, annabi ya yi umarni aka zo da shi, fa du'iya lahu, sai annabi ya ma addu'a, take a nan gidan ya warke. Addu'a annabi, fa basaqa, annabi ya matufi fi ainihi, a idan dinansa, fa bara'a makanahu. Baka ji ba? Ni ne ma azarbabi. A take a nan idan sai da na Aliyu ya warke. Hatta ka annahu lam yakun bihi shay'un, kai ka ce bai taɓa ciwo ba. Mujiza ce malam, ko ba haka ba ne? Wanda mujiza yanzu ba wanda ya isa ya ma addu'a take nan ka warke, babu. Kowa yi shi wallahi. Sai da dan saurara zuwa wani lokaci, ka gane, ai ta tayi, ai ta tayi, ai ta tayi, ba likitan da ya sai warkar da kai yanzu yanzu nan. An gane, sai dai kurin a ce saboda kwarewarsa dan samu kwana 2, kwana 3, ya ga nan da nan. Ya danganta da wanda ya iya aiki da wanda bai iya ba. An gane, da wanda ya kware da wanda ya daɗe da wanda bai daɗe ba. Amma ba ka warke a take a nan ba, wannan mu'jiza ce take ba da wannan. Faƙala, sai Sayyidina Ali ya ce, nuqatiluhum, mu je mu yaƙe su ya annabin Allah, hatta yakunu mislana, har sai sun zamo irin mu musulmai. Faƙala, sai annabi ya ce, ala rasulika, saurara tukun, kai dai ka tafi sannu sannu, ba na son kai garaje, ba a buƙatar garaje, hatta tanzila bi sahatihim, har sai ka dira farfajiyar garinsu. Idan ka dira farfajiyar garinsu, kar ka far musu da yaƙi, sun madu'uhum, ka fara kiransu tukun ilal Islami, ya zuwa musulunci. Shine abin da ake buƙata a zuciyarka, ka zama mai son alkhairi. An gane, mu rinka tunanin yan uwan mu kafirai, burin mu su musulunta, ba burin mu su mutu akan kafirci ba. Wannan ba alkhairi ba ne. An gane, a yanzu haka ake buri, haka ake fata. Yan wannan da muke tattare da su kafirai ko, mu rinka burin su shiga musulunci, mu rinka burin mu kira su zuwa musulunci. Jama'a muna yi? Kaga babu da ya dame mu, wai ba mu kiran kafiran nan yanzu zuwa addinin musulunci. Da yanzu ta ila din Najeriya an zauna kalau, yanzu da suka musulunta ya ba mu ba gaba da su, ko sun zama yan uwan mu, ko ba haka ba ne ko? To kaga ba ma kiran su. Na fata an gane. A muna da yan uwan musulmai din wanda yan uwan mu ne musulmai, amma cikin bakin jahilci suna nan shirka suke a ƙauyuka. Amma mun ki shiga mu je mu koya musu karatu, mun ki shiga mu je mu ainihin taimaka a ga wayar da su, an gane, su dawo zuwa musulunci. Kamar yadda wani mutumin ainihin wato ainihin wannan Uganda, wani da ya je Uganda yake ban labari, ya ce mutanen Uganda musulmai ne amma suna buƙatar musulunci. Musulmai ne, ya ce mafi yawan garin musulmai ne amma suna buƙatar musulunci. Haka yake ban labari, saboda ba abin da suka iya, ba su iya alwala ba, ba su iya sallah ba, ba su iya zakka ba, su fatihan nan duk ba su iya ba, amma kuma haka suke tabarara sallar. Kaga musulmai za a ce, amma suna buƙatar musulunci. Mu ma a Kano muna da su, ka je ƙauyukanmu musulmai ne suna buƙatar musulunci. An gane ko? To amma sai da taimakon me? Sai da taimakon shugabanni, magana ta gaskiya. Sai da taimakon masu hannu da shuni, masu kuɗi, da magana ta gaskiya. An gane, wataƙila idan da shugabanni za mu ɗunguma da su, an gane, muna da malamai ƙwararru, na sha faɗar wannan. An gane, masu iya nasiha, masu wa'azi, nan da nan za a musuluntar da su, nan da nan za su waye. Amma saboda yanayin shugabanni da suka dafa suka shiga, an gane, saboda shi talakan ya ga shugaba nan da nan yake bi. Ina fata an gane, fiye da ku za ku je ku ta tayi su yadda, ku ta tayi, ku ki ta tayi, ai ta rigima ma ba ya wasa ba. Amma idan shugaba ya zo ya zauna da shi aka je, sai ga nan da nan an karɓa. Da Allah ana gane ba shine Sardauna abin da ya rinka yi ba, har kudu ya da aka samu wasu suka musulunta, ko ba haka aka yi ba? Har kudu sai da ya kai musulunci wasu garuruwa na kudu a daidai wannan lokacin a matsayinsa na shugaba. An gane ko? To wannan sanata, amma ba abin da ya dame su yanzu, su dai su tara, ba abin da ya dame su, su dai kansu. An gane, amma kamar yadda muka ji labari, ya sai ga ƙauyen wajen tallata kansu a zaɓe su. Me za su ce da Allah sun je wa Allah? Don girman Allah, me za su ce wa Allah? Ka je ƙauye, ƙauyen ƙaya yau ka shiga ciki don ka tallata kanka, daga nan ba zai ƙara zuwa ba. Kuma har yanzu ba kai musu wuta ba, har yanzu ba kai musu ruwa ba, har yanzu ba kai musu makaranta ba. An gane, sun fanɗare yanzu sun zama yan kidnapping, kuma an rasa yadda za yi da su. Duk ba shine sababi malam, bakin jahilci ne. An gane, akasarin su kafirai ne masu kidnapping ɗin nan, akasarin su kafirai ne, ban san Allah ba. Da an ji an musuluntar da su an gama da wannan matsalar, da an ji an koya musu addinin Allah, an koya musu ilimi na rayuwa, an samu wannan matsala malam za yi ba. Ya kamata musulman mu dan Allah mu daure, mu waye, dan Allah mu haƙura da tara kuɗin nan. An gane ko? In mun tara mu fito da shi, mu hidima ga Allah, mu hidima ga addinin Allah, sai rayuwar nan ta albarka. Mustaqbalin Najeriya yanzu yana ba da yanayi na ban tsoro. Allah ya, an gane, wato future ɗinmu nan gaban mu tana ba da yanayi na ban tsoro wallahi, in dai ba a dawo an daidaita an gyara ba. Shine kuma wannan hanyar, ba wani gyara, ita ce wannan hanyar. An gane, shugabanninmu, an gane, da masu kuɗinmu da malamanmu su fito a danna ƙauyukan nan aje a musuluntar da mutanen nan.
A je a dasa makarantu, wasu su ba da yanayin jikinsu, a rinka zuwa ana wata ana koya musu karatu, wasu su dawo, wasu su ƙara zuwa. Da Allah ana ganewa ko? A zauna cikinsu, a koya musu addinin Allah, a koya musu biyayya ga annabin Allah. Kallau za a zauna. Na rantse da Allah, kalau za a zauna, saboda mumine ne su ma suna son su shiga aljanna. Za su so yadda kake son ka shiga aljanna, alheri zai shiga zuciyarsu, za su so su yada alherin nan. Shikenan zai ga an zauna lafiya malam. Amma kun ki ku zauna kurin sai tara kuɗi malam, ya za ku yi da kuɗin? Me za ku yi da su? A canza wannan tsari malam.
Malam, sai na uku, bayan an koya musu musulunci kuma an karfafe su, sai a yi reinforcing ɗinsu wajen sana'a.
Sana'a, a sama musu sana'o'i ƙwarai kuwa. Kawai kun sanar da su ne ba kuma sana'a. Kama haka ne malam abin da ya faɗa. An gane, da kuɗin kuma, da kuɗin wallahi da za a koya musu sana'o'i, a ba su jari, sai Allah ya sa albarka a rayuwa. Kaga sun ɗaura, shikenan an koya musu iffa, an koya musu musulunci, shikenan sai kaga an zauna lafiya, ba wani magani sai wannan. Amma kullum suna nan a rediyo ana ta surutu, an gane, surutun da ba ɗauko hanyar ba ma, wallahi ba ɗauko hanyar ba, ko musu kala zara ba ɗauko ba. Kullum haka za a yi ta damfara cikin wannan. An gane, ya Ubangiji ka kawo ɗauki, ya Ubangiji ka saita su, ya Ubangiji ka ganar da su, ya Ubangiji ka tattara mu gaba ɗayan mu fahimci wannan matsala kuma kai mana maganinta. Ya ce in ka je kira su zuwa musulunci, ai kaji an ce a far musu da tabka da duka da kisa, kira su zuwa musulunci tukun, wa akhbirhum, ka ba su labari, bima yajibu alaihim, da abin da yake wajibi a kansu. Fa wallahi, sai annabi ka ji hadda rantsuwa, hadda rantsuwa ka buƙatar da annabi. Babban mutum yanzu in ma rantsuwa ma ya gama, ballantana annabin Allah da kake da imani da shi, fiyayyen mutum da babu wanda kai ke kamarsa. Na rantse da Allah, la'an ya ƙara zuwa da kuma lamun tauki da kuma ma la'an yuhuda bika rajulun wahidun, shine mahallin karatun. Shi kuma na babban malamin Wahid Abdulsalam Bali ko, mutum ɗaya ya shirya sababinka, mutum ɗaya ya shirya sababinka, ya kai sai da na Ali, khairul laka, shi ya fi alkhairi a gare ka, min humurin na'ami, daga jajayen raƙuma. Humurin na'ami, an ce jajayen raƙuma sun fi fararen nan daraja da tsada da juriya. An gane, kamar yanzu a ce Allah ya baka dab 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 dab, motocin nan na dab dab, in aka baka ɗaya malam kai zaman ka kullum, in ta je ta dawo kuɗi za ta ajiye ma. Ko ba haka ba ne? Ba shine arzikin mu yanzu ba? Eh, tun da yanzu ba raƙuma ko dab dab ɗin nan, a ce yanzu kana da 100, kai ɗaya biyu uku ma kana da ita, zaman ka za ka yi malam Sani, shi kenan kawai a ringa kama balansin malam balance, shi kenan ba abin da ya dame ka. To waɗannan a ce ka same su, gwanda ka je ka koyar da mutanen can. Yau da al'ummar musulmanmu shine abin da nake magana, shugabanninmu masu kuɗinmu za su gane shiryantar da bayan Allah ya fi su tara kuɗin nan, ya fi wannan triliyoyin kuɗi duk da kuke tarawa malam kuke dambarewa. A fito da su a je a shirintar da mutane alherin da yake wannan. Annabi ne yake rantsuwa ba. Ashe wata ila ya san akwai masu inkari, tunda in baka inkari ka fito da kuɗin mana, ko ba haka ba ne? Akwai masu inkari, tunda a ka'idar shari'a mu, a ka'idar ainihin wato larabci, in ka ga mutum ya rantse to ya ɗauke kam kana inkari ne. Shine ilimin balaga. Kuma nan me yasa annabi ya rantse ne? Ya san akwai masu inkari, ba sai da nan ne yake inkari ba, ba kai ba, ba ni ba. Yanzu haka akwai wataƙila masu wanda za su yi inkarin ne, su ba su gani suke yanzu ba su ga wannan abun ba. In ka koyar da mutum, ka shiryantar da shi, alherin ba ganinsa za ka ba sai an je lahira. Su kuma sun fa son me? An gane, sun fa son abu na zahiri, na ƙuru-ƙuru. An gane, wannan ɗabi'a ce ta yi ba Yahudi. Ba Yahudi bai yadda da lahira ba, ba Yahudi bai yadda da tashin alkiyama ba, ba Yahudi bai yadda da alherin lahira ba. Yanzu yake damuwa, yanzu ne shi kawai ya ga kuɗi yanzu. Shine duk hanyoyin da za su saci kuɗi, hanyoyin da za su samu kuɗi. Baka ga ba wanda ya fi ƙero riba ba da cin riba irin ba Yahude? Duk duniya ba Yahude bai da wata sana'a illa yadda zai samu riba, saboda riba ana samun kuɗi a banza ne, ba wahala. Ina fata an gane. Yanzu yanzu nan za a samu kuɗi. To ba wanda ya fi yaɗa ta a duniya irin ba Yahude. Ga nan ya sa al'ummar musulmai sai yi suke yi, albarka sai nisa take daga al'umma. Riba ƙwaya ɗaya in ka ci ba kai ba albarka, in baka wasa ba har abada. Ƙwaya ɗaya riba duk ƙanƙanta, ba ƙanƙanuwa ba babba, gashi nan an baza mota cikin al'umma malam. Wayo, dabaru kala kala. An gane, kun ƙi karatu, kun ƙi ku waye, kun ƙi ku tafi sana'a, ku wahalar da jikinku, sai dai mutum ya samu kuɗi ta banza. Shikenan su kuma sun amfani da wannan damar. An gane, da kasalar mu da san ainihin banzan mu, sun yi amfani da wannan, sun fito da hanyoyi na riba. Shikenan albarka tana ƙara nisa da al'umma.
Ya za a albarka? Dole ta ba da talauci. Don riba duk kankanta ta tana haifar da bala'i ne, haka Annabi ya ce. To ka gani, to su isa a fito, an gane, da kuɗi, a fito da dukiya, a nemi alherin Allah, sai Allah ya bayar. An gane, ka je ka shiryantar da mutum ɗaya ya fi a ainihin humurun ni'am. A lokacin Annabi ya amfani da shi ne saboda shi ne abin da Larabawa ƙarshen arzikinsu da suka fi ji da shi shine ainihin wato raƙuma. Raƙuman ma jajaye. Aka ce kana da 10, kana da 100, wayo ai kenan. A duk cikin Larabawa ba wanda bai ga arziki. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Adabu ɗalibin ilimi, laduba na ɗalibin ilimi mai neman ilimi. Daman na ce muku wani bawan Allah ya taɓa cewa, malam, ya kamata abokan karatu a koyar, a sanar da mu, a samu wani littafi da za a koyar mai nuna laduban neman ilimi. Neman shiru, da ina tunanin in mun zo littafin nan ya ishe mu. Wannan ma idan muka yi ƙoƙari muka sani, malam gashi ya kawo mana. Bayan ya kera wancan babi na niyoyi, yanzu ya kera mana babi a matsayinka kai ɗalibin ilimin addinin Allah, to akwai wasu laduba da ya kamata ka kula da su. Wajibi ne akan ka wasu laduban, wasu kuma sunnoni ne, kamar yadda yanzu za mu ji. Malam ya ce laduban ɗalibin ilimi mai neman ilimi na addinin Allah. Na farko, an ya ƙasida bi ilimihi waje Allah. Wannan wajibi ne, wannan ba sunna ba ne. Lallai ne ɗalibin ilimi yayin da zai nemi ilimi, to ya nufi, an gane, zatin Allah, ya nufi Allah da neman ilimin nasa kawai. Karka nemi duniya da shi, karka nemi ɗaukakar duniya da neman iliminka, wannan mutum zai asara. Na fata an gane. Ka nufi zatin Allah da neman ilimin da kake. Wannan shine ladabi na farko, shine ilimin ka zai tsaitu, shine ilimin ka zai albarka. Man arada, malam ya ce wanda yake niyyar an ya taluba ilma, ya nemi ilimi na addinin Allah, falyukhlis, kaji ba, fi dalabihi, lalle ya ikhlasi a cikin neman ilimin nasa. Saboda me? Li'anna ilma, domin shi neman ilimi ko shi ilimi na addinin Allah, ibadatun, ibada ne. Ita kuma duk ibada sai an yi ta dan Allah. Yanzu shine abin da muka fara yi a cikin silsilata amalul qulub, ko al-ikhlas, ko ba haka ba ne? Shi muka fara yi. Yace wala tuqbalu al-ibada, shi kuma kowace irin ibada ce ba a karɓa illa ma al-ikhlasi, sai da ikhlasi. To ka sani neman ilimi ma ibada ne. Kar ka ɗauka ba in ba abin da duk ba ibada ba shine baka da matsala, baka sa Allah a ciki ba, misali ake ma. Amma duk abin da aka ce ma ibada sai an yi ikhlasi ake karɓa. To neman ilimi ku sani ibada ne. Qala ta'ala, tunda ibada ne ko Allah ya ce wa ma umiru, ba umarce mu ba, ba umarce su ba, illa li abudullaha, sai a bautawa Allah. Bautawa Allah ya ce shine umarnin da Allah ya yi mana, kuma bautawar Allah mukhlisina lahu dina, duk wata ibada da zaka yi kana mai tsarkake ta, kana mai yin ta dan Allah. Hunafa, kuna masu biyayya ga Allah tsantsa, ba yadda kai bid'a ba. Kuma a ibadar ma sai koyarwar Annabi zaka ɗauka, ba a yadda kuma ka kirkiro taka ba. Shine hanifan a nan, shine hunafa a nan. Wa yuqimu salata, su tsaida sallah, wa yu'ti zakata, su ba da zakka, wa zalika ad-dinul qayyima, wa zalika ad-dinul qayyima. Wannan shine addini mai kakke yayin da aka yi dan Allah. Ina fata an gane, duk ibadar da ba ita dan Allah ba, addinin nan ba zai zama mai kakke ba. Sannan aka tsaye da sallah, aka ba da zakka, wannan shine addini mai kakke, inji Ubangiji subhanahu wataala. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin sahihaini, ana Umar bin al-Khattabi, daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, kale ya ce sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa innamal a'malu binniyati, haƙiƙa ayyuka suna tabbata ne da niyya. Shine innama din a nan, an gane, an yi hasarin da wa innama likulli imri'in ma nawa, duk mutum abin da ya niyyata shi zai samu. Wadda in ka niyyaci, kai niyya ta ihlasi mai kyau, ya ga samu lada. In ba kai niyya mai kyau ba, ka niyyi abin da ka nufa, daman duniya ka nufa, shikenan ba za ka samu ladan ba, dai ka samu duniyar ita ma in ka ga dama, in Allah ya ga dama kai ya baka abin da ya ga dama. Faman kana hijratuhu, wanda hijirarsa ta zamo ila duniya, zuwa duniya, yusibuha, zai same ta, aw ila mar'atin, ko dan mace ne, yankewa da zai aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilayha. Annabi ya ga mana kenan, idan hijira kai dan duniya, duniyar za ka samu. Idan dan mace kai, dan mace za ka yi. An gane, dan macen ne. Saboda haka ku yi hijira dan Allah. An gane, ba dan mace ba, ba dan duniya ba, komai in dai na ibada ne a ringa yin sa dan Allah.
An ɗan tsallake faman kana hijratuhu
Wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi din. Wa man kanat hijra, wanda hijira ta zama dan Allah, to kaga dan Allah ne. An gane, dan annabin ne. Wanda ko hijira ta zamo dan duniya ne, to dan duniya ce. An gane ko? Eh, zai same ta. In dan mace ne, shi kenan dan macen ne. Dan na ganin mu iya tsaya a nan jama'a ko, saboda na ga wannan hadisin yana da tsayi ko, ba zai yi lokaci ya ba mu shi mu haɗa shi gaba ɗaya ba yadda ya kamata ko kuwa? Eh, mun gama shi. Shi ne fa hijratu ila ma hajara ilaihi. Ga ina za mu shiga wa fi sahihi Muslim ne. A yasa na ce mu tsaya a nan. Eh, wannan na ga yana da ɗan tsayi. An gane shi ko na Ibnu na Umar dan hada ba, ai mun hada shi ko. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ina ganin mu ya tsayawa nan. Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Eh, akwai shi ai a lokacin shi an ce shine sababin sama. Hadisin shine sababin da ya sa ma aka faɗa hadisin. Ana ce mar muhajir Ummu Qaisin, wani mutum ne ya hijira a lokacin dan Ummu Qaisin. Wata mace tana ce mata Ummu Qaisin, ta yi hijira ta tafi Madina, shi kuma sai ya hijira dan ya je can ya aure ta. Shine sababin da ya sa ya hijirar, shine sababin hadisin ma. An gane ko? To su isa ka ji an faɗa. An gane kuma yanzu din ma zai iya yiwa. An gane, yanzu din ma zai iya yiwa mala. Kai yanzu abin da kake zato ne, tunda ai ba zancen mai hijira daga Kano ko? Dama annabi ya ce ai an soke hijira yanzu sai dai yaƙi ko ba, tun da gari ne na musulmi. Abin da ake nufi wannan a zamanin, ka san dai annabi ya hijira ko daga Makka zuwa Madina ko, da shi da sahabbansa ko? To sai wani mutum shi ma sai ya ji wata mace yana ƙaunarta, ana ce mata Ummu Qaisin, ta yi hijira, sai ya hijira dan ita. Shine sababin hadisin ma malam. Amma yanzu tunda babu wannan, ba dole ba ne ya zamo hakan. Kuma yanzu ma zai iya yiwa in gane yana son wata mace, an gane da kyau ko, ya daga ya tafi garin dan ita, ba dan Allah ya je garin ba. Ina fata an gane, duk zai iya wa. Shi dai ma'anar hadisin yana nuna maka duk abin da zaka kai dan Allah. An gane, amma in kai dan duniya ko dan kamar wancan sababin, ai shi hadisin ga sababin yinsa, sai kai dan irin waɗannan duk waɗansu asbabu na duniya da shauransu, ya zama kamar neman ilimin nan, kai kana yi ne dan ka ɗaukaka, kana yi ne dan ka samu kuɗi, kana yi ne dan me, dan a ce kai malami ne. Duk za mu faɗa. Shi ne hadisin da za mu karanta na Sahihu Muslim in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Ayya, mutum ya taɓe. Allah kiyaye mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana. To ina jin dai gobe wata ila za mu fara da Sunan Ibn Majah. To amma ina ta tunanin ko za mu ƙara lokaci zuwa sati mai zuwa. Ina ta tunanin haka saboda yanayi, an gane, na jama'a dai su ƙara mallakar littafin. Jama'a, ina fatan an gane. Saboda haka ina ta tunanin kamar zan ɗan shawarce su, banda goben mu ɗan ƙara sati na sama kuma ma. Ina fatan an gane, banda goben, ku yi haƙuri, na ce muku gobe Alhamis ko? To mu ɗan ƙara lokaci zuwa sati na sama saboda yanayi, saboda waɗansu har yanzu ba su karɓi salari ba ma. Ina fata an gane. To kuma suna da burin su siya din, amma kamar yadda wani yake ban labari, tunda har yanzu ba biya ainihin wato salari ba, kaga zai so kuma a ce ya siya. An kiyaye da kyau ko? To sai nake ganin mu bari zuwa sati mai zuwa, in Allah ya da sannan an warwasa an saki kowa. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.